Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu bibi mu a wannan channel tamu ta Alfasaha su ce online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni na Ammar Abdul Mu'min Muhammad. Yan uwa, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa insha Allah zan fara bidiyo ka akan yadda ake sallah a aikace. Yau insha Allah wannan shine bidiyon mu na farko wanda za mu yi sallah a aikace insha Allah. Da haka yau insha Allah wannan shine kashin mu na farko a bidiyon da za mu riƙa yi akan koyon sallah a aikace insha Allah. Wannan kana iya cewa episode 1 ko episode numero 1 insha Allah. Ƴan uwa, a wannan bidiyo namu na yau insha Allah za mu fara yanda ake sallah a aikace. Yanzu ni Ammar da na shigo masallaci, gani na shigo masallaci. In ka shigo masallaci, abin da zaka fara yi shine kafin ka yi sallah, in ma a ɗakin ka ne, in a ɗakin ki ne, ko ka shigo masallaci, shine kallon alƙibla. Shi kallon alƙiblan nan abu ne wanda yake rukuni ga cikin rukunin sallah. Ma'ana idan ka kalli wata gabas, ka kalli misali yamma, ko ka kalli arewa, ko ka kalli kudu, in dai da gangam ka kalla, sallar ka bata yi ba. Dole ne, dole ne sai ka kalli gabas. Sai dai in ka kalli Allahumma ka kalli arewa ne ko ka kalli gusum a bisa kuskure, wannan malamai suna ta sallar ka ta yi, ba sai ka sake ba. Amma matuƙar ba wai kawai baka san inda gabas take ba, ka sani ka je ka kalli arewa ko ka kalli kudu, to baka da sallah. Da haka kallon alƙibla shine abu na farko da mutum zai yi. To ni almuhim yanzu ina kallon alƙibla gabas, gani na kallon alƙibla. Bayan kallon alƙibla sai mai sai niyya. Wannan niyya shine za ku kudurta ta a zuciya, ba a faɗin niyya ƴan uwa. Kawai misali yanzu zai sallar isha'i ko zai sallar magariba ko azhar ko asuba, zan kudurta a zuciyata ne kawai na yi niyya zan yi sallar kaza. Ba buƙatar sai an furta niyya ƴan uwa. Ba za ka ce inni ne wata salatu zuhuri ba ko kaza, wannan duk bai tabbata a sunna ba. Duk malaman duniya tun daga sahabbai babu wanda aka samu ya rawaito cewa wai annabi na furta niyya a baki, a zuciya ake kudurta ta. Shi yasa malamai suke cewa an-niyyatu mahalli halqalb, niyya magurinta shine zuciya. Da haka a zuciya zaka kudurta cewa zaka yi sallah. Bayan na yi niyya sai mai kuma shine abin da malamai suke cewa al-i'tidalu, daidaituwa. Yanda ake daidaituwa a sallah, an gane ko? Idan ka zo ka kalli alƙibla zaka daidaitu ne haka. Daidaituwan nan ƴan uwa, mutum yana buɗewa ne gwalgwadon jikin shi. A nan ƴan uwa suke kuskure. Wani zaka ga shi ƙarami ne kamar ni, ga ya buɗe haka. Kuskure ne ƴan uwa, ba a buɗe ƙawa haka, kayi laihi. Ko ba a game ƙawa haka, an gani? Ba a game haka, ba a yi, ba a buɗewa kuma mai ba a gamewa. Yaya ake? Shi ne za ka daidaita ka seta ƙawarka, yatsunka guda biyar su meƙe zuwa suna kallon gabas. Haka wannan kafar ma ta hagun ka meƙar da ita haka, sannan kuma sai ka ɗan daidaita ka buɗe daidai tsawonka. In kai mai jiki ne to akwai buƙatar ka ɗan buɗe, amma in ƙereren mutum ne kamar ni, daidai haka kawai za ka buɗe. Ka buɗe daidai haka, kawai na ka su kalli gabas zuwa, sannan kuma sai ka daidaito jikinka gaba ɗaya, ya zama to jikinka da kala straight gabas ne. Bayan ka haka sai kai me? Sai abin da ake cewa at-takbiratul ihram, kabbar harama. Yan wa hadisi ya tabbata annabi yake cewa ma'ana mabudin sallah shi, ma'ana abin da ke yin sallah ko mabudin sallah shine tsarki. Annabi ce miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-tasbih. Annabi ya ce mabudin sallah tsarki, mafarinta kuma shine kabbar harama. Da haka kabbar harama shi ma rukuni ne. Ƴan wa yanzu na daidaita ƙahuna na yi al-itidal, yanzu zai yi kabbar harama. Ya ake kabbar harama a cikin sallah? Kabbar harama ƴan uwa iri biyu ce, zan gwada mana a yanzu. Na farko abin da zaka kai kabbar harama shine ka saita yatsunka haka sai meke zuwat. An ga yadda yatsun suke haka, haka zaka meke, shine mamdudatal asabi'a, kamar yadda malamin su salata ya kawo. Zaka meke yatsunka haka, na hagun ma ka meƙar da su haka. An ga haka? To zaka meƙar da kowanne haka, sai ka saito saman kafaɗinka haka. Allahu akbar. An gani? Kala na farko. Kala na biyu kuma za ka ɗaga su ne sai tunkunnaye haka, sai tunkunnaye, sai ka ce Allahu akbar. An gani? Haka annabi ke. Annabi na iri biyu, ko yana yin su haka kusan da kafaɗu haka, Allahu akbar. Annabi wata rana kuma kan ɗagawa sai tunkunnaye ya haka, Allahu akbar.
Amma haka ba daidai bane. Masu yin kuma haka Allahu akbar ba daidai bane, kai kuskure. Ba haka Allahu akbar ba ai, ba haka Allahu akbar ba ai, ba haka. Ana yin haka ne sai tun kafaɗu a meke yatsu ko kuma a yi haka sama. An gane yan uwa? Yawwa, yanzu wannan episode ɗin namu nan zamu dakata insha Allah. Bakin ɗaga hannu nace mu kala biyu ne, akwai haka akwai kuma saitin kunnaye. Yanzu insha Allah ƴan uwa a episode na biyu zai yi bayani shin ɗaga hannun nan ana yin shi ne tare da kabbara ko bayan kabbara. Sannan kuma sai mu je kuma yadda ake ɗora hannun a saman ƙirji da makamantansu insha Allah. Da haka ɗan uwa, idan kai farkon ziyarta ka wannan tashar tamu ta YouTube, to kai subscribing ta yana bidiyo na gaba ba zai huce ka ba. In ko baka cikin group ɗinmu na WhatsApp na Alfasaha, ka mana magana a lamba ta in ɗora ka, domin duk bayanin za a riƙa kan wannan sallah tun daga yau ya zamanto an ƙare da kai, babu wani bidiyo da ya kubuce maka insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.